Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Allah ka jaddada rahama ga marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. A yanzu ne muka ci karo da wani bayani na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda ya taɓa yi a Kibla FM, inda yake magana akan cewar ba a halicci duniya da lahira don manzon Allah ba, kamar yadda 'yan bid'a suke wannan furucin. Za ka ji wani ma in zai tambaye ka abu ko zai roƙe ka zai ce dan annabi kaza, wanda wannan samsam kuskure ne. Inda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake magana sannan ya feɗe gaskiya game da haka na cewar masu cewa an halicci duniya da lahira don manzon Allah saurari wannan aya da hadisin da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya taɓa karantowa a Kibla FM, sannan ya kafa hujjojinsa akan ba a halicci duniya da lahira don manzon Allah ba. Masu faɗin haka ma kuskure suke yi. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Tabbas sai bayan mutuwar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi sannan wannan maganar tasa ta ƙara tabbatuwa a kunnen mutane, suka tabbatar da cewa ba fa a halicci duniya da lahira don manzon Allah ba. Ga kuma kalaman Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, ku saurara.
Yawwa, yace kai wa qala Shaykh bin Baz yake cewa ya qulu ba'dun nasi, waɗansu daga cikin mutane na cewa inna dunya, ita duniya, khuliqat min ajli Muhammadin sallallahu, an halice ta dan manzon Allah, walau la Muhammadin, ba dan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba khuliqat dunya, ba halicci duniya ba, wala khalaqa Allahu nasa, da bai Allah ya halicci mutane ba. Wa haza batilun la asla, wannan mun karanta shi, wannan ba daidai bai inganta ba. Fallahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka, lam ya khuluqal khalqa, bai halicci halitta ba, wa lam yursil rusula, bai aiko manzanni ba, wa lam yunzil kutuba, bai saukar da littattafai ba, illa min ajli taqiqi asmal gayat, sai Allah ya aiko ne don mene? Don a tabbatar da wata manufa ta hakika. Ala ku saurara, yace waye ibadatu subhanahu wata'ala, shine don abauta masa. Da ita ce wannan gaya, ita ce hadafi, ita ce manufa. Don haka aka halicci sammai, aka halicci kasai, don haka aka saukar da manzanni, haka aka saukar da littafai don a bauta ma Allah. Ita ce asamal gayat, ita ce mafi ɗaukakan manufa da aka halicci saman da samai da kasai. Sai ja wannan aya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, a cikin suratul Zariyat aya ta 56. Allah ce ban halicci mutane da aljanu ba sai su bauta mini. Yace kala Sa'adi, Imam Sa'adi ya faɗa, yace hadhihi gaya, wannan manufa ɗin nan ta abota ma Allah, Allah ce khalaqa Allahu al-jinna wal insa laha, wanda Allah ya halicci mutane da aljanu domin ta, wa ba'as jami'ar rusuli, ya aiko dukkan manzanni, ya du'u ilaiha, kuma suna kira zuwa gare ta, ita ce waye ibadatu, ne bautan Allah. Wannan kaji maganar malamai Mr. Fuadu, wannan ita ce malamai na sunna, malamai na hakika. Yace ya zo Allah ya ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun wa kitab mubin. Allah ya ce hakika haske ya zo muku da gurin Allah, shine alqur'ani, ko kuma shine menene shari'a, ko shine zuwan manzo Allah, zuwan sa haske ne, wa kitabun mubin, da littafi mai bayani filla filla alqur'ani ne. Ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwana, Allah yana shiryar da wanda yake so zuwa ga yardansa, subul salam, hanya ta aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, Allah ya daina don ya fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa ga haske na musulunci bi iznihi, da yardansa. Wa yahdihim, ya shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai daidaiciya. Wannan ita ce hikima. Yace min Allahi nurun ai Muhammadan, wala haske ne ya zo ya haska mutane hanya, su ga hanyar bautan Allah, su ga hanyar musulunci. Wakilai suka ce al-islam, wasu suka ce nurun ɗan shine musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ce manzo Allah mun aiko ka ne ka zama manzo, shahidan mai shaida kan mutane, wa mubashiran kana albishir, wa naziran kana gargaɗi. Kaji dalilin aiko manzo Allah. Wa da'iyan ila Allah, kana kira zuwa ga bautan Allah bi izini kuma da yardan Allah. Wa sirajan munira, ka zama fitila mai haske, kana haskaka mutane yadda su bauta ma Allah. Wannan a taƙaice akwai ayoyi da yawa duk a cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da cewa an aiko manzon Allah ne don ya kira mutane zuwa ga bautan Allah, ba wai an yi duniya da lahira kawai don shi ba. Wannan ba ita ce manufa ba, ba shine manufa ba. Yawwa, ba shine manufa ba. Duk wani girma mutum da mutum zai na manzon Allah, Allah ya riga ya gama girmama shi.
Yawa, tun da yake masa innaka la ala khuluqin azim, ai magana ta kare. Ba za ka zo da wata magana ta jahilci ka faɗa ka ce kana girmama manzon Allah ba ne. Girmama manzon Allah ba a wuce shari'a, girmama manzon Allah ba a wuce ka'ida, yana da ka'ida, yana da mizani. Amma jahilai suna faɗan magana suka ga dama, ba ruwansu, wai a haka wai son manzon Allah ne, a haka wai fifita manzon Allah ne. Ai ba za ka fifita manzon Allah ka kashi matsayin da Allah bai kai shi ba, ko ka fitar da shi ka kashi wata magana ta ka da bid'a kuma ka ci haka yake a shari'a. Wannan ba yiwuwa. Yawwa, ta haka manzo Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum. Aka ce manzo Allah faɗi da bakinka, ka ce kul, ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku wajen halitta na, ni mutum ne, ina da fata kuna da fata, ina ci kuna ci, ina sha kuna sha, ina rashin lafiya kuna rashin lafiya, ina mutuwa kuna mutuwa, zan mutu kuma za ku mutu. Mislukum kaman ku, yuha ilayya, sai dai na fi ku daraja da ɗaukaka saboda ni ana mu wahayi. Wahayin da aka yi mini annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku Allah ne shi kadai. To kaji hikima aiko manzon Allah da shi kadai ne abun bauta a cikin suratul Kahfi aya ta 110. Ga matsayinsa ya faɗa ana masa wahayi, ga dalilin aiko shi ne kira mutane zuwa ga bautan Allah shi kadai. Annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku Allah ne shi kadai. Wannan shine, yawwa, wannan shine. Mr. Fuadu, ba tare da bata lokaci ba, magana ta gaskiya ta musulunci, ba halicci duniya da lahira don manzon Allah ba, an halicci duniya da lahira don bauta don Allah. Kuma na jawo ayoyi ma ba aya ba, akwai hadisai ma akan haka. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya saba ma wannan ya kawo dalilin sa, muna jin sa. Mr. Fuadu, a buɗe layi.
To wannan kenan. Da wannan muke addu'ar Allah ya kai haske kabarin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya haskaka makwancinsa. Ilimin da ya bayan na tauhidi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Me za ku ce akan wannan furucin na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.